Ya ke uwa musulma, me kika sani game da tauhidi? Da yawa daga cikin matayen musulmi sun auka a cikin shirka saboda jahiltar ma'anar tauhidi. Da yawa daga cikin matayen musulmi suna cikin takura da damuwa da rashin kwanciyar hankali saboda rashin tauhidi. Da yawa daga cikin matayen musulmi, bokaye, malaman tsibbo, malaman duba sun yaudare su, sun yi wasa da hankalinsu, sun ci kuɗinsu, sun wahalar da su dan ba su san tauhidi. Wannan yasa muka ce me kika sani game da tauhidi? Domin duk wanda ya rayu a duniya bai san tauhidi ba, bai kuma kaɗaita Allah da tauhidi ba, wannan garar rayuwar dabbobi da rayuwarsa, sannan zai iya hasara ta duniya da kuma lahira, ya taɓe, ya lalace, ya kuma halaka, halakar da ba tsira bayanta. Don haka ya ke uwa musulma, me kika sani game da tauhidi? Tauhidi yana nufin kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita shi da rububiyya, kaɗaita shi da uluhiyya, kaɗaita shi da sunayen shi da kuma sifofin shi, gujewa haɗa shi da wani a wajen bauta, ko da ko mala'iku ne da annabawa da manzanni, ballantana shehunnai da waliyai da salihai. Allah a'a haɗa shi da kowa. Saboda muhimmancin tauhidi, Allah mai girma da ɗaukaka ya buɗe alkur'ani da shi, ya kuma rufe alkur'ani da shi. Farkon abin zaki fara gani idan kika buɗe alkur'ani mai girma, magana ce akan tauhidi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan jumla a cikin wannan aya ta ƙunshi kason tauhidin nan da muka ji: rububiyya, uluhiyya, al'asma was sifat. Domin a cikin cewar Allah alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, akwai abubuwa biyu na tauhidi a cikin wannan jumla. Akwai tabbatar da suna ga Allah da cewa lillah, akwai kuma tabbatar da cancantuwar Allah ga bauta a cikin cewa lillah.